Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahi Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 23.
A zabura Anna take kallanta tana faɗin, wai ke me ya faru haka ne? Anna, Bintu ce, ta mutu, tana kwance ko motsi ba ta yi. Ai da gudu ita ma Anna ta yi sama, ta tura ɗakin Binta suka shiga. Saboda yadda ta ruɗe, ta yi wajen Binta da ke yashi a ƙasa ba ta numfashi. Ta so majijjiga ta tana salati da kiran sunanta, amma shiru. Ban ruwa Fanan, Anna ta faɗi tana ƙara jijjiga ta. Da sauri Fanan ta yi toilet a ruɗe ta ɗebo ruwan ta kawo mata. Hannu na rawa ta karɓa, ta ɗiba ta shafa mata har sau uku a fuska, amma shiru bata farfaɗo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗauko min wayata a falo Fanan. Da gudu Fanan na kuka ta fito ta ɗauko wayar Anna ta dawo ɗakin ta miƙa mata. Kira min Julabib, ki saka a handsfree. Kuma ba ka da wani ɗan mai suna Yusuf bayan mara lafiya? Alhaji Usman ya tambaya. Gaskiya babu, wanda ka gani dai a kwance shi kaɗai ne ɗana mai suna Yusuf. Wani abin ne ya faru? Alhaji Muhammad Ahalam ya tambaya. Lallai kam da akwai matsala. Don wani ne ke zuwa wajen ‘yar wajena, kuma sunan da ya faɗa shine Yusuf Muhammad Ahalam. Alhaji Usman ya bashi amsa. To gaskiya ƙarya yake yi. Ina ganin irin 'yan yaudarar nan ne kawai. Ni ɗana ma a tarihin rayuwarsa san bai taɓa budurwa ba, kuma haka na da nasaba da larurar shi, don ya ce ba zai auri yarinyar da zai zama mata liability ba. Cewar Alhaji Muhammad Ahalam. Jikin Julabib har ya so matsima, yana raya a zuciyarsa irin muguwar rashin mutuncin da zai yi wa wannan ɗan iskan saurayin da yake ƙarya da sunan wani yana yaudarar Binti. Fu'ad ko ya yi wa kansa alƙawarin ba zai cuci kansa ba, suna koma zai fallasa asirin zuciyarsa a wajen Binti. Idan ya so a yi masa aure kawai kowa ya huta. Wayar Julabib ce ta shiga ringin, kasancewar ringin tun ɗin da ya sa wa Anna daban ne, shi yasa ya gane ita ke kira. Ya ciro waya daga aljihu ya ɗaga ya kara a kunne. Julabib, duk inda kuke ku dawo yanzu, Binti ba ta numfashi. Miƙewa ya da sauri yana faɗin ga nan zuwa yanzun nan. Me ke faruwa? Alhaji Usman ya tambaya. Anna ce ta kira, Binti ba lafiya. Da sauri Fu'ad ya miƙe. Alhaji Muhammad kuwa cewa ya subhanallah, ku hanzarta ku je ku ga halin da take ciki. Da na Julabib ya fice, Fu'ad na biye da shi. Shi ya zauna a gidan direba yayin da Fu'ad ke gefensa. Alhaji Usman kuma yana zaune a gidan baya. Kana hauka ne Julabib? Ka daina gudu da mu haka mana kamar zaka tashi sama. Alhaji Usman ya faɗa. Shi kuwa Fu'ad tuni wani abu ya ɗarsa a zuciyarsa game da wannan shi. Hankalin shi ya tashi saboda wannan tunani da yake. Cikin mintuna ƙalilan suka isa gida. Ko cikakken fakin bai ba, ya fito da sauri ya nufi ɓangaren Anna. Sama ya hawa ɗakin su Binti, wanda shine karan shi na farko ya shiga. Tana nan kwance a jikin Anna, Fanan kuwa sai kuka take. Cicciɓar ta ya kwantar da ita akan gado, sannan ya shiga ƙoƙarin ceto rayuwarta. Daidai lokacin Alhaji Usman tare da Fu'ad suka danno kai. Ganin numfashinta ya ƙi dawowa, sai ya riƙe hancinta, sannan ya kai bakinsa kan nata ya shiga hura mata iska a bakin shi. Ganin haka Fu'ad ya saurin saukar da idanunsa ƙasa yana hawaye. Cikin sakan 5 ta ja wani irin dogon numfashi sannan ta ware idanuwa. Alhamdulillah, gaba ɗaya ɗakin suka faɗi. Wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi aljani ne, yana ɗakin nan. Yusuf ba mutum ba ne. Binti ta faɗi a gigice cikin fitar hayyaci. Rungume ta Julabib ya tsama a jikinsa yana mata addu'a a cikin kunne. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa bacci ya awon gaba da ita. Ya kwanta da ita a hankali sannan ya ja mata bargo. Anna da Alhaji Usman na ta kallonsa yayin da Fu'ad ya buɗe ƙofa ya fice daga ɗakin. Anna, akwai matsala wallahi, Julabib ya faɗi cikin harshen Fulatanci. Mu je falo kada maganar mu ta tashe ta. Anna ta faɗi cikin raɗa ita ma da harshen Fulatanci. Tare suka fito zuwa falon dukkansu. A nan suka tadda Fu'ad zaune akan kujera ya riƙe kanshi da hannu biyu. Bayan sun zauna Alhaji Usman ya kalli Anna yana faɗin, Ummu Julabib, yarinya na ina ganin gamotai. Dan magana gaskiya yaron da take fita suna haɗuwa da tace mana sunansa Yusuf Muhammad Ahalam ba haka ba ne. Shi ainihin yaron shi muka je gaishewa yana nan kwance kamar gawa a gidansu tsawon wata 5, kuma kun ma ji sambatun da take lokacin da ta farfaɗo. Wannan shine babban damuwa Abba, faɗin Julabib. Anna kuwa ta kasa magana jikinta sai rawa yake. Anna ba zan jure ba wallahi, Julabib ya sake faɗi.
Gaba ɗayansa suka kalle shi, Anna ta ce, kamar ya kenan? Sai a lokacin Jalabibu ya dawo cikin nutsuwarsa jin katobarar da ya yi. Ba komai, ya faɗi yana wani sunna da kai ƙasa kamar wanda ke gaban surukansa. Anna da Alhaji Usman ba su san lokacin da dariya ta kubce musu ba. Shi kuma Jalabibu ya saurin miƙewa ya bar ɗakin yana so saƙiya. Washe gari, Anna bata samu cikakken bacci ba. Buni-buni ta je ɗakin su Binta ta duba don ta gaya jikin nata yake. Duk lokacin da ta je sai ta samu tana ta sharar bacci. Haka ya sa wa Anna baccin bayan sallah asuba. Gefen Jalabibu kuwa kasarin tsawaye, tunanuka nake masa yawo sosai a ƙwaƙwalwa game da Binti. Ita kuwa Binti, ko da ta farka wasai ta tashi, sai dai jikinta da ke mata ɗan tsami-tsami. Ta kai hannunta don ta mai da gashin da ya faɗo mata a fuska. Karab idanuwanta ya sauka akan zoben da Yusuf ya saka mata, wanda suka yi wa juna alkawari. Ta tsira zoben idanu ba tare da ta kyafta ba, sai ta ga kamar fuskar Yusuf ɗin take gani a jiki. Da na komai na jiya ya da mata cikin ƙwaƙwalwa. Da gaske kai aljani ne masoyi? Ta tambaya tana kallon zoben. Saurin ɓoye hannunta ta yi a bayanta, gabanta na faɗuwa, ganin zahirin fuskar Yusuf ɗin ya fito a jikin zoben yana ɗaga mata kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ta faɗa tana dafa da ƙirjinta. Ta daɗe a haka kamun ta miƙe ta shiga bayi. Wanke fuska ta so mai, sannan ta kalli fuska a madubin da ke bayan. Ta waro idanu sosai tana son yin ihu, amma ta kasa. Ganin Yusuf ɓaro-ɓaro a jikin miran yana kallonta. Mai sona, ba haka muka tsara rayuwarmu ba. Kin manta alƙawarin da muka yi wa junanmu? Kin yi alƙawarin za ki rayu da ni cikin kowane irin hali. Shin kin shirya karya alƙawarin ne? Ya faɗi yana mai fitowa daga cikin madubin. Matsa da baya ta dinga yi har ta jingina da bango. Sai da ya zo dab da ita har suna jin numfashin juna, kana ya ce, mai sona, mun kasance tare ni da ke tun ina ƙarami, ke kuma kina jaririya. Da wannan hannun na nake shayar da ke madarar shanu har kika rayu. Zafi, sanyi, ruwa yana tare da ke, ban taɓa bari wani abu ya cutar da ke ba. A duk lokacin da kika kwanta rashin lafiya tare muke jinya. Dubi bayana. Ya faɗi haka ne yana kware rigarsa da ke jikinsa, ya juya bayan nashi domin ta gani. Sai ta zaro idanu sakamakon manya-manyan yankan wuƙa ta ko'ina a bayansa. Mai da rigar ta sai sannan ya fuskance ta. Ya ce, wannan yanka da kike gani a jikina kullum shine karin safe na. Zuri'anmu sun kasance suna yaƙi da bil'adama ne. A sanadiyar wani tsautsayi da ku bil'adama kuka yi, ya jawo rasa rayuwar kakana na bakwai tun yana jariri. Ni kuma ina karɓar wannan hukunci ne saboda na kasance na tsaya tsayin daka sai na taimake ki. Yanzu haka kakana yana kurkukun Dallatin Bashashan yana karɓar azaba daga sarkin hukuncin Dallatin Sira, wato masarautarmu. Kakana babban amintaccen bawa ne a gurin sarki da ya mulki Daulatin Sira tun daga zamanin sarauniya Umul Kuwasi, wacce ta yi mulkin shekara 44,000 da suka wuce. Yanzu haka sarauniya da ke mulkar ƙasarmu ta ba da umarnin a kamo ni ko da rai ko babu rai, duk a sanadiyar tsaya miki da nai. Don Allah Binta, kar ki guje ni. Yusuf ya ƙarasa magana hawayen jini na zubo masa daga idanunsa. Tausayinsa ne ya kama ta, jikinta na rawa ta ce, me yasa kai min ƙarya tun farko? Kuma ta ni da ke bil'adama zan iya rayuwa da jini? Ka duba ka gani kai ma. Faɗin Binti. Zuba mata idanuwa ya sai da ta tsorata, saboda yadda idanuwansa suka koma ja kamar jini. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, mai suna, abin da ya sa na ɓoye miki ni wane ne, saboda gudun kada ki guje ni ne. Kuma zancen ke bil'adama ce ni kuma jinni? Ki aje a gefe. A wajen Ubangiji duk ɗaya muke. Kamar yadda aka halicce ku domin bauta a Ubangiji. Mu ma haka ne, ba mu da bambanci a wajensa. Zan iya rayuwa da ke kamar yadda jinsinki zai yi rayuwa da ke. Fiye ma da su, saboda bil'adama bai da amana. Yana wulaƙanta mace da cin mutuncinta. Kar ki manta Binti, ba ki da kowa a cikin duniyar nan sai ni. Ko waɗannan mutanen da kike zama da su ba su san komai akan ki ba. Kuma kada ki cire tsammanin ranar da za su juya miki baya. Kowa nashi yake so a wannan zamanin da muke ciki. Binta, ki min halacci. Da yanzu ba kya cikin wannan duniya, amma na jure azaba da tashin hankali a kanki. Na ƙauracewa mahaifiyata da dangina da masarautarmu, wanda a tarihi bai kamata tsatsan amintaccen bawan sarki ya wa masarauta butulci ba. Ni nan saboda ke Binti na jawo masarautarmu wani gagarumin yaƙin da ke tunkaro su. Akwai wata daɗaɗɗiyar yarjejeniya tsakanin masarautar Daulatul Bashan da tamu masarautar, wato Daulatul Sira, wanda Umul Sarwat ke mulka. Masarautun nan biyu sun daɗe suna faɗa da juna tun shekaru 86,000 da suka wuce.
Yaƙin ya soma ne sakamakon jinnin Daulatul Sira. Suna shiga cikin bil'adama suna aiki da su, wanda hakan ya ja Masyush ɗaga Dadas, wato sarkin Daulatul Bashan, kuma magaji tilan namiji kasancewar ‘'yan uwansa mata ne, ya nemi ɗan wajen sarki Hawan kakan Umul Sawat da ke mulki a Daulatul Sira a yanzu, da ya fitar da shi zuwa duniyar mutane, kasancewar su an haramta masa shiga cikinsu. Cikin tsautsayi, dawar da basu yi ba kenan, saboda juya tirelar siminti da wani attajiri ya sa aka yi a kamfanin shi, su kuma suna wajen, kasancewar yara ne su a wannan lokacin, don ba za su wuce shekara 40 ba. A kansa aka juye wannan simintin, wanda ya ajalinsa har lahira. Wannan abu ne ya janyo mummunan yaƙi tsakanin Daulatul Sira da Daulatul Bashan. Sai bayan hawan kakan Umul Sahawat ne ya kira sulhu a bisa yarjejeniya akan Daulatul Sira ba za su ƙara shiga bil adama ba, kuma ko cikin mafarki ba za su shiga duniyarsu ba. Daulatul Sira ta amince da sharaɗinsu, hatta sarkin wannan zamanin ya saka hannu da jinin jikinsa, kuma hakan shi ya samar da sulhu a tsakanin masarautun biyu. Sai dai zuwanki cikin rayuwata ya ƙara ɗaɗɗago wani bargon bala'in fitina da nake ganin babu makawa Daulatul Sira za ta shafe a tarihi, saboda wacce take mulkar Daulatul Bashan, Maƙayatul Mahawuri, ba ƙaramar azalima ba ce. Don bayan hawar ta mulki sai da ta bibi tsatson wanda ya sanadiyar mutuwar kakanta na uku, ta shiga jifansu da bala'i, wanda yanzu haka ɗan jikanta taɓa kunnen bawan Allah nan yana halin matsanancin ciwo yanzu haka, kuma shine wanda na yi ƙarya da sunan shi, wato Yusuf Muhammad Ahlam. Saboda son kasancewa da ke, shi yasa nake ta yawo ƙasa-ƙasa ina gujewa hukuncin sarauniyar Daulatul Sira. Duk da haka kullum sai na karɓi hukuncin duka da takobi mai kaifi a bayana. Ke ce ƙwarin gwiwata, shi yasa na kasa nesa da duniyar nan. Dan Allah ki bi ni mu gudu zuwa wata duniyar ta daban, inda babu wanda zai takura mana. Ki duba halaccin kakana a wajenki, wanda tare da shi muke jigila da ke. Sosai Binta take kuka har da shashshekar tausayin Yusuf. Yanzu da a kaina kai wannan Yusuf, a kaina kake jure azaba haka? Me zan yi in saka maka Yusuf? Ina ma zan iya abin da kake son na aikata? Faɗin Binta tana kuka sosai. Kirayi da ni Binti, za ki iya, dan Allah. Sosai ta ƙura masa idanu tana faɗin, su haye iyayena. Ya girgiza kai na faɗin, ni ma ban sani ba Binti. A ina kuka tsince ni? Ko ni ma aljanna ce kamar kai? Binti ke mutum ce, labarin tsintarki kuma kakana ne kawai zai iya bada shi. Ni ban san komai game da hakan ba. Ya za a yi na ga kaka? Idan kin amince kin bani damar mu rayu mu zama ɗaya, dole kaka da kanshi zai neme mu. A lokacin zaki san labarinki da na mahaifanki. Zan bi ka, amma ka bani lokaci tukuna don na yi shawara. Na gode mai sona. Na baki lokaci har sai kin neme ni. Da kin buƙaci ganina, ki murza zoben hannunki zan bayyana. Yusuf ya faɗi yana juya ya koma cikin madubin. Sai da ya mata bai bai sannan ya ɓace. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke, ta cire kayanta ta sakarwa kanta ruwa, ta yi wanka sannan ta fito daga bayan. Sai da ta shafa mai ta saka kaya sannan ta nufi ɗakin Anna domin gaishe ta. Kwance ta same ta akan da duma tana bacci. Ta duka tana sumbatar kumatunta. Anna ina son ki. Ke uwa ce a gare ni wadda ba ni da kamarta. Na gode miki Anna. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Amin ‘yata, ni ma ina son ki. Faɗin Anna da ta tashi zaune tana kallon fuskar Binti. Ya jikin naki? Anna ta sake tambaya. Na ji sauƙi Anna. Sai kuma ta kalli kafar Annan da ta ɗan kumbura haƙƙyalli take. Ta zaro idanuwa tana faɗin wayyo Allah na, Anna me ya samu ƙafarki? Ta tambaya yayin da ta kai hannu tana ƙoƙarin taɓawa. Ita ma san Annan bata lura da ƙafar tata ba har sai da Bintin ta yi magana. Ta zaro idanu tana mai kallon ƙafar da ta yi wani irin kumburi, dan sai ka haɗa ƙafar Bintin su 10 sannan za ta zama kamar ƙafa Annan ɗaya, kuma ƙafa ɗaya ce ta yi wannan kumburin. Sosai hankalin Anna ya tashi, amma sai ta danne don ta kwantarwa da Binta hankali. Ta ce ke karki damu, ina ga kwanciyar ƙasan da na yi ne shine ya ja min wannan kumburin, amma za ta sace insha Allah. Yanzu sauka ƙasa ki je ki karya maza. Rushewa Binta ta yi tana faɗin wallahi Anna baki da lafiya, kalli fa yadda ƙafar ki ta yi. Ta faɗi hakan daidai lokacin da Barista da Jalabib suka shigo ɗakin. Tiris dukkansu suka yi suka tsaya suna kallon Binta da ke kuka. Sauran ƙarasa Jalabib yana faɗin ke me? Bai ƙarasa ba sakamakon idanunsa da ya faɗa kan ƙafar Anna da ta yi sintim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anna me ya faru? Fu'ad da ke tsaye da bai yi niyyar ƙarasa ba ya saurin isa wajen. Bai kai ga tambaya abin da ke faruwa ba, ya yi arba da ƙafa Annan shi ma. Je ka kawo mota ƙofar falon nan yanzu.
Jalalbib ya bashi umarni. Da sauri Barista Fu'ad ya miƙe ya fice. Ita ko Anna da bata ma san ƙafar ta a kumbure take ba, amma da ta ankara sai ƙafar ta soma mata wani irin azaba kamar an kwankwasa ƙashin ƙafar da diga. Tuni ta soma karanto duk addu'a da ta zo bakinta. Kinkimanta Jalalbib ya fito da ita daga ɗakin, Binta na biye da bayansa tana kuka kamar ranta zai fita. Da gudu Fanan da ke haɗa musu breakfast a kicin ta fito. Tana arba da ƙafa Anna sai ta saki wani irin ihu, ta fashe da kuka, ta rungume Binta suka haɗa kai suna ta kuka. Kwantar da ita suka yi flat a bayan motar. Jalalbib ya shiga gaba, Barista Fu'ad ya ja motar da gudu. Binta da Fanan kuwa da gudu suka yi wajen direba, suka ce masa yabi bayan motar Fu'ad ɗin yanzu. A harabar wani babban asibiti suka yi fakin, sannan suka fito da Anna. Kasancewar Jalalbib sananne ne, kuma wanda suka daɗe suna buƙatar shi a asibitin su, da sauri suka karɓi Anna suka yi ICU da ita, har da Jalalbib. Kasancewar aikin ƙashi na ɗaya daga cikin abubuwan da ya karanta. Sai dai abin da ya baiwa likitocin da ke kan Anna mamaki da matuƙar tsoro shine, da sanda suka taɓa ƙafar Anna ko suka yi mata allura, sai ƙafar ta ƙara fushi ta daɗa kumbura. Hankalinsu ya kai ƙololuwa wajen tashi, don ba su taɓa cin karo da makamancin hakan ba a tsawon rayuwar aikinsu. Sai uban zufa suke. Ya kai yanzu duk wanda ya kalli kafar Anna zai iya zubawa da gudu don tsabar firgici. Anna ko sai fusge-fusge take tana kuka. Dodauriya irin ta Jalalbib sai da ya kuka, don ya san ba ƙaramin ciwo ba ne zai sa Anna zubar da hawaye. Daga ƙarshe dai sai da aka fitar da Jalalbib don neman su mai musu yake sanyi. Kasancewar Fu'ad ya kira Alhaji Usman ya shaida masa komai, cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya zo. Zufa sai keto masa take, don yana matuƙar ƙaunar matarsa. Abu kamar wasa, sai da doctors ɗin suka shafa awanni 8 akan Anna. Sannan ta ɗan daina jin raɗaɗin, kuma sun kasa gano abin da ya haddasa mata kumburin ƙafa. Sun ƙi barin kowa ya shiga ya ganta bayan Alhaji Usman. Shi kansa fitowa yana share hawaye don ganin halin da matar tasa take ciki. Ranar dai gaba ɗaya wannan familin suna cikin tashin hankali. Binta da Fanan kuwa da ke gefe ko ruwa ba sa iya saka a baki saboda tashin hankali. Gashi an ƙi bari su ga Anna, da kyar daɗi ya lallaɓa su direba ya maida su gida. Gaba ɗayansu yadda suka ga rana haka suka ga dare, kuma babu wacce ta saka wani abu a bakinta. Da sassafe suka sa direba ya maida su asibitin, wanda zuwansu ya ƙara musu wani tashin hankalin, domin ɗaya ƙafar Annan ma ta harbu, har ma ta fi ɗaya kumbura da ƙyalli kamar an shafa mai a jiki. Sannan ta zama wata kamar mutum mutumi, kwana ɗaya kacal kawai. Lokacin da aka bar su suka tsaya ta wani wawa keken windo mai ɗauke da gilas don ganin Annan, kasancewar ba a yarda wani ya shiga ba. Sumiya Bintu tai, wanda sai da aka bata gado na tsawon sa'o'i 3, kana ta da hayyacinta tana kuka kamar za ta mutu. Jalalbib da kanshi ya shiga inda take, ya yi lallashin duniya amma ta ƙi yin shiru. Shi ma duk da yana cikin tashin hankali, ya ɗebe su a mota ya maida su gida. Sannan ya buga musu concrete warning da kada ya ƙara ganin sa a asibitin, in dai har ba da daɗi suka zo ba. Abu kamar wasa, ciwon Anna sai gaba-gaba yake yi. Da yanzu ba ta iya gane kowa, ƙoƙarin fitar da ita ma ake yi daga ƙasa zuwa Indiya. Zaune take a ɗakin su ta zuba uban tagumi, ta yi wani bala'in rama, babu abin da kake hangowa a fuskarta sai karan hanci. Idanuwanta duk sun zirma. Wayarta ta yi ƙara, kallon wayarta ta ga baƙon namba ce. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga ta kara a kunne. Ta yi cikakkiyar sallama. Daga ɗaya ɓangaren ba tare da an amsa mata sallama ba, ta so mu faɗin, kina tunanin zan faɗi magana ne kuma na kasa cikawa? To kin yi kuskure ‘yan mata. Idanuwanki dai sun gane miki yadda ne da annanki. Kuma ina mai tabbatar miki idan asibitin duniya nan za a zagaya da ita ba za ta taɓa samun maganin matsalarta ba. Ni da na saka mata cutar, ni kaɗai zan iya warwarewa. Saboda haka zaɓi na gare ki. Anna za ta iya warkewa, amma da sharaɗin amincewarki ki zamo matata mai ɗauke min sha'awata. In ba haka ba, nan da kwana 2 za a yi kukan mutuwarta. Daga nan kuma sai Fanan. Ƙit ta katse wayar. Hankali a matuƙar tashe ta miƙe, sai kuma ta zama ‘yan bori a ƙasa, sannan ta rarrafa ta fita daga ɗakin, kana ta miƙe. Da gudu ta sako ƙasa, ta fita daga ɓangaren ta nufi ɓangaren Hajiya Mansura. Caraf ta ji an cafke hannunta daga baya, sannan aka ja ta har zuwa gadin ɗin da ke gidan. Kasancewar bai fi taku 10 ba daga inda suke zuwa gadin ɗin. Nutsu ki kwantar da hankalinki. Na san duk abin da ke faruwa. Kuma ni nan da kike gani, na zo ne don na cece ki na tseratar da ke daga muguwar matan nan Mansura. Faɗin Hajiya Zuwaira da ke kallon Binta cikin zuciya tana haɗiyar miyau. Na san duk wani sharri da take binki da shi, kuma na san abin da ta aikata wa Anna. Asiri ta mata mai matuƙar ƙarfi wanda zai iya salwantar da rayuwarta har abada.
Idan kina buƙata zan iya taimakon ki. Faɗin Hajiya Zuwaira. Dan girman Allah ki taimake ni. Wallahi zan mutu idan wani abu ya samu Annata. Binta ta faɗi tana kuma riƙe hannun Hajiya Zuwaira ƙam. Abu ɗaya ne zai karya asirin da Mansura ta yi wa Anna. Ba kuma wani abu ba ne face barin ki cikin gidan nan. Zuwaira ta faɗi tana mai kallanta. A zabura ta miƙe tana kallanta tare da faɗin, na shiga uku. Idan har na bar gidan nan wallahi ban san wajen. Ba ta ƙarasa magana ba saboda faɗuwar da Yusuf ya yi mata a rai. Kar ki damu, ni ina da inda zan kai ki. Sai dai za ki ɗan zauna ne na wani lokaci kamin ki samu wajen zama. Tausayinki da maraicinki na duba, shi yasa nake son taimakonki. Wanda haka ni ma zai iya jawo min wata babbar masifar idan har ta gano na taimaka miki. Yanzu ki yanke, shin za ki bar gidan nan ne ki ceci Anna, ko ko za ki ci gaba da zama ne, ki mai da Fanan marainiya kamar ki, sannan ita kanta ki salwantar da rayuwarta da na yayinta? Ba tare da wani dogon tunani ba Binta ta ce, eh, na zaɓi na bar gidan nan domin ce ta rayuwar mahaifiyata. Zan bi ki in zauna tare da ke na tsawon kwanaki 7 kamin na tafi inda za ni. Na gode da taimakonki a gare ni. Binta ta faɗi tana share hawaye. Yauwa, wannan shine right time na guduwa, saboda mazan gidan nan ba sa nan. Amma yanzu zan shiga wajen Mansura saboda gudun zargi. Ke kuma ki yi dabara ba tare da wani ya gani ba, ki shige mota ta ki kwanta a gidan baya. Ba zan daɗe ba zan fito mu wuce, faɗin Zuwaira. Binta ta gyaɗa mata kai sannan ta yi hanyar ɓangaren Anna, tana mai jin tsananin kewar Anna da Fanan tun ma kafin ta bar gidan.
Tabɗijan. Wai Hausawa suka ce a yanke cin biri an ci dila. To ai kuwa Binta kin bar gidan gara ne kin faɗa gidan zago, don dukkan waja ce. Tab, lalle wai cuta ta ɗau cuta. Au abin da Zuwaira za ta yi wa Hajiya Mansura kenan? To kuwa in yi ƙalau, kun fi kusa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.